Kayan abinci ya yi baƙi, ya ce yi mana abin nan abinci mu abin nan zan yi baƙi. Kawai ta tsaya kallon talabijin, ba abin da ta yi a cikin nau'ukan abincin sai kunu. An ce a yi kaza a yi kaza, kuma a ɗan mana kunu ma ma sha na tsamiya, sai ta yi iya kunun ta bar sauran. Miji ya ɗebo abokansa kabotsai kabotsai ya zo, yaya? Ta ce wallahi ba abin da ne a gidan nan sai kunu. Ya ce kume? Ta ce kunu. Ya ce ta shi kenan. Ya je samu abokan ya ce ku yi haƙuri da Allah, an samu matsala, amarya ba ta ji daɗi ba, amma mu je mu restaurant kaza akwai abinci. Ya je saya musu abinci suka ce ya sallame su. To me ya biyo baya? Da daddare da yamma ya zo zai fita, he ta ce to a kawo kuɗin cefa ne. Sai ce kunun ya ƙare ne? Ta ce ya ƙare. He ce to a sake damu wani da shi za mu ci abincin dare. Ta ce da kunun za mu ci abincin dare? Ya ce ƙwarai da gaske. Aka yi kunu, aka yi abincin dare. Wahe gari da safe zai fita, ta ce ba a yi abin karyawa fa. Ya ce oke haka fa, dama mana kunu. Allah kuwa ta dama kunu, ya sha kofi guda da suga da komai, ta ma ta sha. Ya ce to mu mun fita. Ta ce a ba za a ƙara? Ta ce a ya kunun nan ya isa. To me za a yi da rana? Ya ce a dama kunu a aiko min shi ofis a cikin plus. Allah da rana ma aka da Allah da rana ma aka dama kunu, ba shegantaka da iskanci ba ne ba. In ba tsiya ba an baki kayan abinci ki dama mutane kunu, wai iya shi kika iya, sauran kin tsaya kallon talabijin. Kawai ya fita abin shi. Da yamma ya dawo, to me za a yi da dare? Ce kunu za a yi da daddare yau, shi za mu ci, shi ne matsayin tuwonmu yau ma. Ai wahe gari da sassafe kawai sai ta ɗau jakarta sai ta tafi gidansu. To baban mai hankali ne, nitsatsu, da ya ga ‘yar ta zo sai ya fahimci akwai matsala. Sai ya ɗauki waya sai ya buga wa yaron, ya ce wana kana ina? Ya ce ina guri kaza baba. Ya ce na ga wance ta dawo, kai ne ka turo ta ko kuma akwai matsala ne? Ya ce gaskiya baba akwai matsala. Ya ce to kafin ta mun bayani ka zo marmaza ka mun bayani me ya faru. Sai ya ce to ga nan zuwa. Amma kai wai saboda girman kai yarka ta dawo gida, wai ba za ka iya kiran mijinta ka tambaye shi dalili ba, saboda wai kai kana ga in kai haka ka faɗi. To wata faɗuwa jama'a, wata faɗuwa ya wuce ka ɗauki mata ka bawa mutum? Ai warwas ka je ƙasa, dan ka san me yake yi da ita, ko baka sani ban faɗa maka. To wata faɗuwa ta wuce wannan? Amma shi yana ganin ya kira shi wai ya faɗi. Ai ka fa gama tun shekarun jiya waccar ka gama faɗuwa ai, ko ba haka ba ne jama'a? Da haka ya kira shi ya ce ka zo. Ya zo shi ya ce to kaji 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 baba abin da ya faru. Ya ce abin da ya faru kenan. Ya ce kayi maganinta. Ya ce je ka abin ka sai na neme ka, kar ka ma zo gidan nan, ka rabu da ita. Ya ce to. Yana shiga da suka gaisa da ita, baba ina wuni? A lafiya wance lafiya, ya gidan? Lafiya kalau. Ya ce to madalla. Wance sai ya kira uwarta, ya ta zo. Ya ce to kin yi abincin rana? Ta ce eh. Ya ce to daddare kunu za a yi a gidan nan. Na rantse da Allah, dama an yi abincin rana an cinye. Na fata an fahimta. Don haka tana ɗaki a kwance, da daddare aka dama kunu kofi guda da cokali da suga aka miƙa mata ɗaki. Ta tashi za ta ci abinci kawai sai ta ga kunu a kofi. To ba ta yi magana ba, ta daure ta kaɗa masa suga ta shanye shi. Washe gari da safe dama babu tuwo, ba a yi tuwo ba, kunu aka yi. Sai ce a sake dama kunu a karya da shi. Da rana ya ce a sake dama kunu, aka sake dama kunu. Wallahi ba ta san lokacin da ta shiga ban ɗaki ta kira mijin tana, idan kana ƙaunar Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru tsakaninmu, don Allah ka zo ka mai da ni gida, wallahi ba zan iya zama ba, na tuba wallahi abin da ne ban kyauta ba, don Allah ka yi haƙuri. Da kunu aka yi maganinta jama'a, da kunu wallahi aka yi maganinta. Ina fata an fahimci magana. Da yamma ƙarfe 4 ta zo ta samu baban ta ce to baba za mu koma. Ya ce me ya za ki koma, ki dan zauna mana.
Ce a baban, a yi haƙuri dai, dama dai ɗan saɓani ne, amma mun fahimci juna. Uban ya ce, "'Yar bantan uba, kya sake dawo min gidan nan." Tun da ta koma shi kenan aka zauna lafiya.